Barka da zuwa tashar Arewa Prince TV. Mulki ko sarauta? Kashi na biyu. Idan mai sauraro bai manta ba, a shirin da ya gabata, mun tsaya a daidai inda Afiya take cewa, me kake taƙama da shi? Mulki ko sarauta? Sarauta, ya bata amsa yana kallon ta ya ce, kin ga kuwa ta yi ma mahaifinki nisa, kuma kin san na fi ƙarfin yinki, baki da wata daraja a idanuna da za su dube ki da shi. Ranta ya matuƙar ɓaci, zuciyarta ta soma zafi. Ta ce, mahaifina ya fi ƙarfin mahaifina ya yi ma nisa, kai kanka ballantana wata sarauta taka. Kafin ta rufe bakinta, ji kake tas ya ɗauke ta da mari. Ransa a matuƙar ɓaci. Ta dafe kuncinta tana kallonsa a daidai lokacin da ya zare baƙin gilashin space ɗin da ke idonsa. Kallo ɗaya za ka masa ka tabbatar da ransa a matuƙar ɓace yake da shi. Amma duk da haka kyawunsa ƙaruwa yake yi. Ya nuna ta da ɗan yatsansa ya ce, sarauta ba sa'ar yinki ba ce face ba sarauta ba sa'ar yinki ba ce. Ki koma inda kika fito ki yi tambaya akan sarautar Mira, a ciki kuwa har da tambayar ko waye Maina Aiman. Maina Aiman. Ya maida gilas a idonsa ya juya ya fice. Zuciyarsa cike da ƙunci, ita ma ta rasa me za ta yi, ta juya ta bar wurin. Suna isa harabar gidan ta fito. Da sauri kai tsaye ɗakinta ta nufa, ta soma safa da marwa a tsakiyar ɗakinta, rungume da hannayenta a bayanta. Zuciyarta sai zafi take mata. Abinda bata taɓa karo da shi ba, wai namiji ya mare ta. Sai take jin kamar ba ita ba, wani iri kamar ba ita ba. Wallahi sai ta rama, sai ta yi masa abin da ba zai taɓa mantawa da shi ba, abin da ba zai taɓa manta da ita ba. Idan ma sarauta ce, ita ma ai tana alaƙa da ita, kuma ita ma ai tana alaƙa da shi. Sarauta ce yake taƙama da ita. Ta ja dogon tsaki daidai lokacin da hawaye ya zubo mata. Sai ta rama wallahi, ba za ta bar shi ya ci bilis ba. A nashi ɓangaren, suna isa gida wanka ya yi shiri a cikin ƙananan kaya, ya nufi gadin wurin shaƙatawarsa. Yana zaune cike da damuwa a zuciyarsa. Zuciyarsa na ƙuna sakamakon yarinyar da ya haɗu da ita. Fitsararriya. Ya lumshe idonsa, ransa yana tunanin ko wace ce wannan yarinyar da take ta kira kanta da Afiya, me take taƙama da shi, waye mahaifinta a faɗin Abuja har za ta raina mashi sarautar Mira. Ya isa a iya saninsa da zamansa a school, bai taɓa ci masa mutunci ba kamar irin na yau. Ba a taɓa ci masa mutunci ba irin na yau. Ba kuma bai taɓa haɗuwa da mace mara tarbiyya kamar ta ba. Bai kuma taɓa sanin akwai macen da za ta masa rashin kunya kamar ita ba. Nan da nan idanuwansa suka canza launi zuwa ja saboda tsananin ɓacin rai. Dole ne ya ɗauki mataki a kanta. Dole ne ya nuna mata kuskurenta domin sai ya yi mata abin da ba za ta taɓa manta da shi ba. Nan da nan ya soma samun natsuwa a zuciyarsa da ya tuna marin da ya yi mata, ko ba komai ta ji haushi, ya ga ɓacin rai a tare da ita. Ya ga ɓacin rai a fuskarta, shi kuma ya ji daɗin hakan. Ya ƙara lumshe idanunsa yana karanto fuskarta. Fuskarta mai laushi da santsi. A ƙasan zuciyarsa ya ce, ya furta, she is also beauty. Dariya yake yi sosai yana kallonta. Wannan kenan. Idan ka ga murmushi ko dariyarsa, to lalle yana tare da ummansa ne. Ya ce, Umma, ki daina wannan maganan, amma kin san Rumaisa tana so ta raina ni ko? Rumaisa ta ƙara tunzure bakinta tana kallon Umma. Umma, ki ce ya daina, ba na so ko fa a gaban ƙawayena zai ɗaura fuska, ko sun gaida shi ma hannu kawai yake ɗaga masu, baya amsawa. Sai su riƙa cewa yayana ba shi da fara'a, ba a taɓa ganin dariyarsa ba. He is not friendly. Don Allah Umma ki ce ya gyara halinsa.
To, ni sa'anki ne da zan je cikin ƙawayenki ina dariya? Umma ta ce, kai Yarima, ka gaya min idan ƙanwarka ba ta yi farin ciki da kai ba da wa za ta yi? Idan ba ta sami farin ciki ba, da wa za ta samu? Ya ɗauke dubansa a gare ta da alamar maganar ta soma tunzura shi. Ta ci gaba da faɗin, ba ka ga 'ya'yan gwaggonka ba, Aliyu da Afiya? Ba haka suke ba? Aliyu yana ɓata lokacinsa saboda Afiya. Duk lokacin da ka je gidan za ka same su a tare. In ma gidan nan za su zo, a tare suke zuwa. Ya ce, wai Umma, Afiya na nan kuwa? Ta ce, to ina za ta je? Ba ka son zumunci, ta yaya za ka gane tana nan ko ba ta nan? Ya ce, oh Umma, ki daina min haka please. Kullum muna tare da Aliyu, ko jiya muna tare na je gaida Ammi amma ban ga Afiya ba. Kuma ban tambaya ba, kada yarinya ta zata na damu da ita ne. Ta zura mishi ido cike da mamakin al'amuran shi, ya fara bata tsoro, halinsa na daban ne da na kowa zuri'arsu. Ya ce, Umma, ta yi girman Rumaisa kuwa? Ta ce girmansu ɗaya, amma Rumaisa za ta fi ta jiki. Ya taɓa bakinsa ya ce, cap, to don Allah Umma, ki gaya wa sarki ya haɗa ta da ita da Rumaisa a musu aure tunda sun girma. Ta ce, ka yi musu miji ne? Cike da mamaki ya ce, Umma, kamar waɗannan a ce ba su da samari? Haba dai Umma, yadda mutanen Najeriya suka ba wa soyayya muhimmanci, suke ɓata lokacinsu da tunaninsu a kan mace, sannan a ce ba mai son su. Ta ce ita dai Rumaisa Aliyu za ta aura. Afiya fa? Ya tambaya. Ta ce ita kuma Afiya Yarima za ta aura. Nan da nan ya ɗaura fuska, annurin fuskarsa ya kau.